Tattalinta wato mutane kai da duwatsu. Uiddat lil kafirin, an riga an yi tattalinta domin wato kafirai. Wannan aya ta biyu ko wannan ɓangare da muka karanta na wannan aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe, yana nuna wato annabtakar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato idan ka hada da kashi na farko da muka karanta, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ya ƙunshi la ilaha illallah, kamar yadda wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina zuwa ƙarshe kuma ya ƙunshi Muhammadu Rasulullah. Ka kalmar shahada ta tashi a wajen kenan. An gane ko ma'anar kalmar shahada ta bayyana a daidai wannan wuri. A can gurin tabbatar da ilahantakar Ubangiji cewa shi kadai ake bautawa, a nan gurin tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi jakada ne na Allah, Allah ya turo shi da abin da ya zo da shi. Sannan nan take wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da ke nuna mu'ujiza ta Alqur'ani mai girma. Domin Alqur'ani littafi ne mu'jiz. Abinda ake nufi da mu'jiz gagara koyo, abinda wani bai isa ya kwaikwaye shi ba, ko ka so ka koyi Alqur'ani baka iyawa. Don haka ne ma Allah ya kalubalanci mutane bisa ga matakai guda uku kan in sun isa su kwaikwayi Alqur'ani. A kowane mataki cikin ukun nan suka kasa. Mataki na farko, kawo Alqur'ani gaba ɗayansa. Falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ce inda mutane da aljanu za su tattaru bisa ga cewa su kawo wani zance irin Alqur'ani, to ba za su iya kawowa ba ko da sashin su ya taimaka wa sashi, ko da za su yi taron dangi su taimaka ma juna da shawarwari da maganganu da fasaha, su yi musayar azancin magana don su kera magana irin Alqur'ani, ba za su iya ba. La ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kanan ƙalubale ne da Alqur'ani gaba ɗayan sa a matsayin sa na littafi. Sai kuma aka sassauta zuwa ga sura guda 10. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi 'ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wai suna cewa manzon Allah ne kirkiro Alqur'ani. Allah ce to ku kawo sura guda 10, kamar daga alamtar kaifa ma zuwa minal jinnati wan nas, suwarin mislihi muftariyat, kuma ku je ku kago. In shi kadai ya iya kawo sura 114, ko idan kun yi taron dangi me zai hana ku kawo sura 10 kacal? Fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Nan ma so kasa kawowa. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Sai kuma aka sassauta da su zuwa ga sura ɗaya. Am yaqulu naftara, qul fa'tu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wiluhu kadhalika kazzaba allazina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin, ila akhir al-ayat. Kaga nan sai aka ce sura ɗaya in sun kasa kawo 10. Duka wannan ya faru a Makka kafin a hijira zuwa Madina. Domin suratul Isra Makkiya ce, suratul Tur falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin Makkiya ce, suratul Hud am yaquluna iftarahu qul fatu bi ashri suwarin mislihi muftariyat Makkiya ce, suratul Yunus am yaquluna iftarahu qul fatu bi suratin mislihi wad'u man ita ma Makkiya ce. Kaga wannan yana duk a Makka ne aka yi wannan. Hikimar yin haka a Makka shine lokacin da aka fi kalubalantar manzon Allah, Larabawa suka fi ƙoƙarin bice hasken da ya zo da shi, yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim. A lokacin inda suna da dama na su ansa wannan kiran da sun fito fili, amma ba su ansa kira ba, sai suka yi shiru, sai dai barazana, law da sha'u la qulna misal hadha in hadha illa asatirul awwal, ai in mun ga dama zami, to ku ga damar mana. To da aka zo Madina, a madadin sai an maimaito kawo Qur'ani gaba ɗaya, kawo sura 10, sai aka ɗauki mataki na ƙarshe kawo sura ɗaya, aka maimaita maganar a Madina. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Hikimar maimaita shi a Madina, mutanen da ke Makka, Qurayshawa da Banu Khuza'a da waye da waye da waye da suke Makka, a Madina kuma Ausu da Khazraj. Kila inda an yi shiru ba a ce musu komai ba, sai su ɗauka wannan ƙalubale ɗin da Alƙur'ani ya shafi mutanen Makka kaɗai. To sai aka maimaita a Madina, su ma in sun isa su kawo, ba su kawo ba. To da ba su kawo ba, sai kuma Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
Yani in lam taf'alu fil madi lan taf'alu fil mustaqbal. In kuka kasa kawowa a jiya da shekaran jiya, to da gobe da jibi da gata ma ba za ku iya kawo ba har kiyama ta tsaya. Har yanzu ga Alqur'ani, idan akwai wanda ya sai kawo. Duk duniya babu wani tsari a ban kasa a yau, tun daga kwaminisanci, demokuraɗiyya in ta fuskar mulki ne, ko tsarin capitalism in ta fuskar tattalin arziki ne, face sai wannan tsarin yana da nukiliyar da take kare shi. Qur'ani ne kadai ba da nukiliya, ba nukiliya da ta kare shi. Yau America da ƙarfin nukiliya take wajabta wa mutane demokuraɗiyya, bayan mustahabbanci ba, wajibi. America take tilasta mutane. Amma ga Alqur'ani yana ta tafiya, yana ta yaɗuwa, ba inda ma musulunci ke yaɗuwa gaba ɗaya irin America din, musamman kuma bayan rikicin 11 September zuwa yau, wanda ke nuna da ƙarfin Allah Qur'ani ke tafiya. Dan da ƙarfin dan adam ne, ina dan adam din, ina ƙarfin nukiliya din da musulmai ke da ita a hannun yau? Amma gashi Qur'ani na ci gaba. Kuma sau nawa kullum za ka karanta suratul Fatiha? In kawai sallan farilla kake banda nafila, so 17 kake maimaita Fatiha. A yau idan kana da yaro ɗan shekara 5 da ya iya karatu, in ya tashi zai karanta Fatiha sai ya ji hankalinka ka saurare shi. Wani novel ne ko wace jarida ko wani littafin tatsuniya za ka karanta so uku bai ginshe ka ba? Kai za ka sayo jarida da wani ya ce ba ni in gani a ofis, ka ce da Allah ka bari yanzu yanzu na saya ban karanta ba. Headline ɗin ka gani ka saya, da ka karanta so ɗaya so biyu shikenan, wace gari sai mu ganta a wajen mai kosai. Da suratul Fatiha da suratul Baqara kuma suna nan a koyaushe a matsayin su na sababbi. Kuma in ya zanto mu'jizar kowane annabi daban, littafinsa daban, to shi Alqur'ani mai girma shine littafin kuma shine mu'jizar. Annabi Musa littafinsa at-Taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay, wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Littafin kenan. Amma mu'jizar fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Ya jefar da sanda ta zama macijiya. Kaga littafi daban, mu'jizar kuma. Littafin ya ƙunshi shiriya, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, amma mu'jiza kuma dan a gamsar da abokin husuma irin su Fir'auna da suka yi husuma da shi. Kamar yadda Annabi Isa littafin sa da mu'jizarsa daban, littafin sa shine Linjila, amma mu'jizar sa wato rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai ciwon makanta da izinin Ubangiji, ya ɗauki tabo yayi kamar tsuntsu da shi ya busa kaga ya tashi furr, tsuntsu ya tashi duk da izinin Ubangiji. Kaga mu'jizar daban, littafin daban. Haka Annabi Dawud mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Annabi Sulaiman mu'jizarsa daban, littafinsa daban. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafinsa shine mu'jizar kuma shine littafin. Shi Alqur'anin shine wanda ya ƙunshi rukunin imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina inna kulli shay'in khalaqnahu biqadar. Rukunin musulunci sun cika. Sallah, aqimu salata, zakka wa atu zakata, azmi, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Shi ya ƙunshi komai da kasuwancin da noma da komai, kuma nan take kuma shine mu'jizar aka ce ku kawo irin sa in za ku iya. Irin yadda a da aka kasa kawo sandar Annabi Musa, to a yau kuma ba za a iya kawo irin Alqur'ani ba. Irin yadda a da aka kasa kwaikwayon Annabi Isa, wato lokacin da ya warkar da mai ciwon makanta, ya rayar da matacce da izinin Ubangiji, to a yau ba za a iya kwaikwayon Alqur'ani. Shine littafin, shine mu'jiza. To bambanci shi Alqur'ani da sauran mu'jizozi, sauran mu'jizozi sun faru ne a wani lokaci na tarihi, wanda ya yi zamani da annabawan ya gani, wanda bai gani ba labari kawai ya ji. Yanzu nan ba mu ga sandar Annabi Musa ba, ba mu ga hannunsa yana kyalli ba, Qur'ani ya ba mu labari muka gaskata. Amma shi ko Alqur'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo sai ya tafi ya bar shi, gashi nan sunan shi mu'jizar, bayan ya tafi ma littafin yana nan. Shine wani ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al mada jududun yaziduhunna jamal al itqi wal qidam. Ma'ana yau da gobe karawa Alqur'ani kawa da kyau take yi, ba tsufar da Alqur'ani take ba, dan ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane yanayi. Ta kaga wannan ita ce shiriyar mu da ya kamata mu gamsar da duniya ta karɓa, muka kasa gamsar da duniya ta karɓa. Wannan saƙon ya kamata mu isar wa duniya da yayin da duniya take ji. In muna nan wurin, in za mu yi da Hausa, in za mu yi da Filatanci, za mu yi da Kanuri, za mu yi da Babur, in muna Faransa mu yi da Faransanci, in muna Ingila mu yi da Turanci, in muna ina ne, a samu marubuta, a samu zakakurai, a samu matasa da za su bayyanar da musulunci da yaran da ya dace mutumin yau ya karɓe shi. Amma sai kasance cewa Waɗansu daga cikin waɗanda suka haddace wannan ɗin ba su san irin wannan kimar da matsayin da Alqur'ani ke da shi ba, wa bitali kuma ba su san irin kimar kansu ko matsayin su ba. Ina fata an fahimta. Wato raunin da duk musulmai suke da shi yau a duniya, wato ya tattara ne wajen jahiltar mai Alqur'ani.